Talakawa sun maka Ganduje a kotu akan yunƙurin siyar da wani asibiti a Kano. Wasu gungun mutane mazauna unguwar 'Yan Awaki da ke Ƙofar Wambai a birnin Kano sun maka gwamnatin Ganduje a kotu akan yunƙurin da gwamnatin take yi na siyar da wani asibiti da ke unguwar ta 'Yan Awaki. Rahotanni sun ce gwamnan yana so ya siyar da asibitin ne ga wasu 'yan tsirarin mutane domin su gina shagunan kasuwancinsu a gurin. Ma'ana dai waɗanda za su sayi asibitin a hannun gwamnatin za su rushe asibitin ne bayan sun siya, sannan su gina sabbin shaguna domin kasuwancinsu, wato dai gurin zai tashi daga asibiti ya koma kasuwa. To dama dai wannan yana ɗaya daga cikin koke-koken da 'yan Kano suke yi akan gwamnatin Ganduje, wato siyar da gurare domin gina shagunan kasuwanci. Wannan kuma shine abin da Mubarak ɗan TikTok da abokinsa suka yi barkwanci a kai, wanda a dalilin haka aka gurfanar da su a gaban kotu, inda kotu ta sa aka zane su bulala 20-20 kowannensu, sannan aka ci tarar su kuɗi naira 40,000, aka kuma ba su umarnin share harabar kotun har da banɗakuna na tsawon kwanaki 30. Daga ƙarshe kuma kotun ta umarce su da su wallafa bidiyo su ba wa gwamnan haƙuri. Wanda idan za ku iya tunawa a lokacin an yi cece-kuce sosai akan wannan hukunci da kotu ta yanke wasu Mubarak, saboda ana ganin abin da suka faɗa akan gwamnan cewa baya ganin fili a Kano ba tare da ya siyar ba, ba ƙarya suka yi wa gwamnan ba, kuma ba ƙazafi suka yi masa ba. To wasu Mubarak dai a lokacin gaskiya sun sha wahala musamman akan sharar harabar kotun da banɗakuna har na tsawon kwanaki 30 wanda alƙali ya umarce su. Kafin mu ɗora akan labarin, bari mu tuna muku da ƙorafin Mubarak akan wannan, wanda kuma ya yi maganan ne a lokacin da abin ke faruwa, wato bayan an gama yanke musu hukuncin amma kuma suna zuwa kotun domin share harabar kotun da banɗakuna.
Hukunci da aka yanke mana muna nan muna ci gaba da karɓar hukunci ko kuma muna yin abin da aka umarce mu da mu yi don ganin cewa mun tsira da mutuncinmu.
Da wacce manufa kuka yi bidiyon?
Ito ni lokacin da na yi bidiyon ma wallahi ne tsamanin idan shi mai girma gwamna ya gani zai kira mu ne ba mu wata babbar kyauta. Saboda mun yi amfani da wani salo da mun tunatar ko kuma mun sanar da abin da yake reality ne, ko ka ce mun faɗe shi ba za ka ce ba haka ba ne ba, haka ne abin da muka faɗa. So reality ne, yaya za a ga ce okay mun yi amfani da wani concept ko in ce mun zo da salon barkwanci don muga cewa mun sanar da wannan abu mun yi ba tare da mun zo mun ce mun yi direct attack ba ko kuma mun zo mun yi rashin kunya kai tsaye ko menene, sai muke amfani mu ƙoƙari mu yi amfani da wani salo. Inda wai mun yi shi dan salon wai mai ɓatanci ne ko dan kuma ko rashin kunya ko mai da ba za mu kira suna ba, amma sai muka kira suna dan a san da wanda muke so saƙon ya je masa, sai muka yi mashi bayanin cewa ga abin da yake faruwa, gashi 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 gashi, amma me da ƙarshe sai muka gashi saɓanin mu abin da muke tunani.
Me yasa kuka amsa laifinku nan take?
To mun amsa cewa ɓatanci ne lokacin da muka yi, saboda an nuna mana cewa su wayanda suka tsare mu sun nuna mana da farko cewa ɓatanci ne, sannan kuma da muka zo gaban shi kanshi mai shari'a a lokacin ya ƙara nuna mana cewa abin da muka yi ɓatanci ne, sannan idon mutane da kuma irin stress na cewa an je an tsare mu tsawon kwanaki a wani waje da zuma cewa ana bincike akan mu mun yi ɓatanci. To kawai sai muka yi admitting ɗin cewa to tunda an ce ɓatanci ne, mu muna da sanin cewa ko mu mun yi imanin cewa wayannan wanda suka ce ɓatanci sun fi mu ilimi akan abun, sai sa muka admitting ɗin cewa eh mun yadda abun da muka yi ɓatanci ne, amma mu ba mu yi shi da haka, kuma mu a zuciyarmu ba mu sa cewa ɓatanci ba ne ba a lokacin.
Har yanzu ba ku gamsu laifi ne ba kenan.
Har yanzu ai mu ba za mu ce mun ci zarafi ba, saboda me har a yanzu ba zarafi muka ci ba, saboda ba aikin mu ba ne cin zarafi. Da a ce dama mun saba muna ci, sai a ce eh, sai mu ce to mun yadda mun ci zarafi tunda dama aikin mu ne muna, amma ba a taɓa samun mu da wani abu makamancin haka ba, sai aka zo aka same mu da wannan a wannan gaba. Za mu iya cewa ko da ana zargin cewa cin zarafin ne, to mu gaskiya mu a wajen mu ba mun yi shi da niyyar cin zarafi ba ne ba, kuma mu ba halin mu ba ne ba, kuma ba ma fatan, kuma ba ma goyon bayan duk wani mai son ya ci zarafin wani ko wane ne shi. Ina ta jin labaran waɗanda suke ƙoƙarin su ga cewa sun bi hanyar da za su ga sun bi domin su ga sun nema mun sauƙi, musamman ta ɓangaren a judgment ɗin da aka yi Ina godiya sosai da sosai. Kamar yadda na faɗa, ƙwarai da gaske wannan judgment ɗin da aka yi mana, akwai wasu sharaɗai da aka gindaya mana wanda suna ba mu wahala zuwa wajen aikin da muke yi, shara da wankin banɗaki kullum yana ba mu wahala har ga Allah. Da ni da abokina muna kashe kuɗi mu zo kullum, sannan idan mun zo za mu yi aikin mu koma a gaji. Mu ba sana'a muke yi wata a zo a gani, kuma mu ba wani aiki muke. Hasali ma yanzu an daƙile hanyar da zan bi ma in yi in aikin gwamnati ne yanzu ba zan iya yi ba, saboda me? An yi convicting ɗina, an ce ni convict ne. To ba ni da damar da za a banni ne aikin gwamnati yanzu. Ko ina da certificate, na yi service, ina da komai, amma yanzu an ce ni convict ne.
To a halin yanzu dai an kuma domin ko gwamnan na Kano yana yunƙurin siyarwa da 'yan kasuwa wani asibiti da ke unguwar 'yan awaki domin su gina shagunan kasuwancinsu a gurin. Sai dai babbar kotun jihar Kano da ke zamanta a Miller Road ta bayar da umarni ga gwamnatin jihar ta Kano akan cewa ta dakatar da yunƙurin siyar da asibitin wanda yake a unguwar 'yan awaki da ke ƙofar Wambai a birnin na Kano. Tun da farko dai al'ummar unguwar ta 'yan awakin ne waɗanda adadinsu ya kai kimanin mutum 113 suka miƙa kokensu a gaban kotun ta hannun lauyansu mai suna Barista Badamasi Gandu. Mai shari'a Maryam Sabo ta yi umarni da cewa gwamnatin jihar Kano ta dakatar da wannan ƙuduri na sayar da asibitin har sai ta kammala sauraron ɓangarorin biyu tukunna. Rahotanni sun bayyana cewa gwamnatin tana ƙoƙarin mallakawa wasu mutane asibitin ne domin su mayar da shi shagunan kasuwanci. Sai dai mutanen unguwar ta 'yan awaki sun yi tsayin daka domin ganin cewa hakan bata faru ba. Shi ya sa ma suka maka gwamnatin a kotu domin kotu ta shiga lamarin ta kuma bi musu haƙƙinsu. Yanzu kuma ga sautin murya na Barista Badamasi Gandu, wato lauyan da ke kare al'ummar ta 'yan awaki, inda ya bayani a taƙaice akan lamarin, wanda ɗan jarida Rabiu Ahmad ya naɗar mana sautin.
Biyo bayan ƙorafe-ƙorafe da wasu mazauna unguwar Ƙofar Wambai 'yan awaki suka yi mana, wanda adadinsu ya kai mutum 113, kan cewa akwai yunƙurin karɓe musu asibitin da suke amfani da shi domin mallakawa ɗaiɗaikun mutane. Jin haka sai muka garzaya da ƙorafinmu gaban babbar kotun jiha mai zaune a Miller Road, court number 16, ƙarƙashin Honorable Justice Maryam Sabo, kuma muke tambaya a ƙarƙashin dokar ƙasa, shin gwamnati tana da cikakken iko da dama wanda doka ta bata ta karɓe abin da al'umma suke amfani da shi domin mallakawa ɗaiɗaikun mutane? Kafin kotu ta bamu wannan amsa, sai muka roƙi kotu da dakatar da gwamnati bisa ɗaukan duk wani mataki akan shi wannan asibiti har sai kotu ta gama sauraron shari'a, kuma kotu ta aminta ta ba da wannan odar.